ذكروا بها خروا سجدا. الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، والصلاة والسلام على هذا الحبيب الذي في مضيه شرفي وذكره طيب في مسمعي وفمي. هذا أبو القاسم المختار من مضر، هذا أجل عباد الله كلهم، هذا هو المصطفى أزكى الورى نسبا، سبحان من خصه بالفضل والكرم. هذا الذي لا يقبل الفرض من أحد ولا الأذان بلا ذكر اسمه العلمي، أغر عليه للنبوة خاتم من نور من الله مشهود يلوح ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذ قال في الخمس المؤذن أشهد، وشق له من اسمه ليجله، فذو الأرش محمود، وهذا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين إمام المتقين، صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna wa Allah maɗaukakin sarki godiya wanda ya ƙaddarci haɗuwarmu a wannan marece a wannan rana ta Juma'a 8 ga watan Jumadal Thani, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 22 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Mun haɗu a wannan gari na Salame ba don komai ba sai don kawo ziyara da nasiha ga 'yan uwa. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan haɗuwar tamu ta zama sanadiyyar tsiranmu. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan taron namu ya zama sanadiyyar shiganmu aljanna. Allah ka datar da mu da rahamar da ake samu idan aka haɗu ana sauraron littafin Allah ana karatunsa. Allah ka ambace mu a cikin waɗanda yake ambato idan suka tsaya suka saurara suka saurari littafinsa, kuma Allah ya ba mu ikon aiki.
Amin.
Malam Jamilu ya sauka daga wannan mimbarin, Allah ya saka mishi da alkhairi. Malam Jamilu da kuke gani, wala nuzaki ala Allah ahadan, ba ma tsalkake kowa ga Allah, amma Allah ɗaya san ajiyar da ya yi. Ba za ka gane wannan ba sai ka zo makarantar shi ta zaure, za ka yi isko matasa malamai har da ire-iren mu ma 'yan karambani, kowa da littafinsa, mutum ya hi 15, kowa da littafi daban-daban, da wanga ya ƙare wanga ya ɗora. Malami ne da Allah ya albarkaci rayuwarsa da ilimi da ƙaramcin shekaru. Allah ya ƙara ma rayuwarsa da tamu albarka. Lokaci ne bai isa ba, shi yasa kuka ji malam bai samu lokaci ba, amma da yardar Allah wani lokaci idan dama ta samu za a ba malam awa ɗaya ya baje koli na ilimi. Allah ya ƙara ma rayuwarmu da ta malam albarka. Wannan ibada da muke, Allah ya samu yi don neman yardarsa. Iyaye da muka tarar tun daga shi jagoran gayyata, Allah ya saka musu da alkhairi da sauran iyaye baki ɗaya. Muna tare da iyaye ga sunan gemun tun shina baki aka tawa musulunci aiki, Allah ya sa wannan aiki a mizani. Yanzu gemun gaba ɗaya ya koma fari ƙal, Allah ya azurta ku da shahada da kyakkyawar cikawa. Mu ma Allah ya ba mu ikon bin gurabunku. Wannan gari na Salami Allah ka ƙara amintar da shi, Allah ya zaunar da shi lafiya. Ya Allah, duk inda fitina take Allah ka nisanta ta daga wannan gari. 'Yan kasuwa da ke wannan gari Allah ya ƙara ma kasuwancin su albarka. Masu karatu na kowane ɓangare Allah maɗaukakin sarki ya ba su nasara.
Iyaye da ke zama a wannan gari, Allah ya ba su kariya, ya ƙara musu lafiya da imani da tsawon kwana mai albarka. Ya ku ‘yan uwa, mu yi murna da Allah ya sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda babu mai son ka da alkhairi kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara muna ikon biyayya gare shi.
Amin.
Manzon Allah ya fi tausayinka fiye da mahaifiyarka. Manzon Allah ya fi tausayinka fiye da kowa a rayuwa. Shi kaɗai ne cikin annabawa da zai tsaya a bisa wutar jahannama yana rabbi ummati ummati, duk wanda ya zo ya wuce bai ma sake waiwaiwa sai dai ya wuce aljanna. Allah mun gode ma da ka samu cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babban matsalar da muke fama, muna cikin jarrabawa iri daban-daban. Haka ne ko ba haka ba? Iyayenmu ga su nan, idan ka tambaye su a da idan aka ce hakan za ta faru a Najeriya ba za su yadda ba. Idan aka ce tsadar rayuwa za ta kai fagen da hegi idan za ka sayi fili a ce sai ya kai 500,000, a wancan lokacin za su ce har duniya ta tashi hili ba zai kai haka nan ba. A wancan lokacin da za ka ce musu za a kai Najeriya ana zubar da jini, da za su ce ba haka nan ba za ta faru ba. A wancan lokacin da za a ce musu gumi zai yi tsadar da sai wanda adda girma ke iya sayan gumi, da za su ce haka ba za ta faru ba. Da za ka tambaye su abubuwa da dama wayanda a yanzu suke faruwa, a shekarun baya da za a ce za su faru, za su ce Allah ba za su faru ba har duniya ta tashi. Amma yanzu gashi kuma sun faru, kuma abun da an tafi Allah ɗaya sani. Allah ka samu cika da imani.
Amin.
Babban matsala shine idan jarabawa ta zo, bai kamata mu koma fadawa cikin halaka ba. Babban haɗarin da muke fama, idan musiba ta zo, ba a maganin barna da barna. Haka ne ko ba haka ba? Kamar yadda Bahaushe ya ce ba a rama gayya da fushi ko? Saboda matsala za a samu. To saboda ƙaunar mu da Annabi yake yi sallallahu alaihi wasallam, duk abun da yake alkhairi sai da manzon Allah ya karantar da mu, sai dai in ilimin mu ne bai kai ba. Amma duk abun da zai kai ka ga alkhairin ka, ka tsira duniyar ka da lahira, wallahi sai da Annabi ya karantar da al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wallahi duk wanda ya riko da karantarwar Annabi ba zai taɓa ɓacewa ba, ba zai taɓe ba duniya da lahira. Allah ka tabbatar da mu akan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Don haka daga cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya hane mu, hadisi ya inganta, hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ijtanibu sab'al mubiqat. Manzon Allah ya ce ku nisanci ababe guda bakwai masu halakarwa. Ba su kaɗai ba ne ke halakar da ɗan adam, amma wasu nau'uka ne manya-manya, jigo-jigo da ke halakar da ɗan adam. Allah ka tsare mu da halaka.
Amin.
Me yasa manzon Allah yana son ya nisanta al'umma ta ga dukkan abin da zai halaka ta? Abin da duk zai sa ka samu matsala baka shiga aljanna ba, to manzon Allah yana nisantar da kai shi. Shi yasa manzon Allah ya fito ƙarara ya ce mu nisanci waɗannan ababen guda bakwai masu halakar da ɗan adam. Me yasa aka kira su da masu halakarwa? Saboda duk wanda ya aikata ɗaya daga ciki zai iya halaka. Allah ka tsare mu da halaka.
Amin.
Qalu ya Rasulullah wa ma hunna? Sahabbai suka ce ya manzon Allah, da me da mene waɗannan ababen da kace masu halakarwa, domin mu kiyaye. Ai ba sahabbai ba, ko mu muna son mu san su ai ko, domin kan mu fada ciki. Suka ce ya manzon Allah, a gaya mana. Manzon Allah ya ce na farko abun da ke halaka ɗan adam shine alshirku billah, shirka da Allah. La haula wala quwwata illa billah. Ya ku iyayenmu masu albarka, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son mu samu rahama mu shiga aljanna. Shi yasa yake karantar da mu, yana son mu nisanci abin da zai raba mu da shiga aljanna, mu nisanci abin da zai ja muna fushin Allah, mu nisanci abin da zai kawo muna tashin hankali da lalacewar tarbiyya da rayuwa a cikin al'umma. Manzon Allah ya ce abu na farko da ke halaka al'umma shine shirka da Allah. Tsakaninmu da Allah a wannan ƙasa tamu ana shirka ko ba a shirka? Da zaran ana shirka ga al'umma to ba batun zaman lafiya. Dole sai ta'addanci ya yawaita. Daga cikin illa na shirka shine na farko za a samu jahilci zai yawa a cikin al'umma, domin me ke sababar da shirka shine jahilci.
Babu abun da ke sa ɗan adam ya bauta ma wani Allah in ba jahilci ba. Shi yasa daga cikin illa ta jahilci shine yana jefa mutum zuwa ga aikata shirka. Allah ka kare mu.
Amin.
Na rantse muku da Allah, duk wanda ya zauna bai karatu sai ya faɗa cikin shirka. Wai tun za ana aka shiri ba sai an dawo ba. Gyara kayanka bai zama me sauke mu raba. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Wallahi duk ka zauna baka karatu, baka zuwa kana neman littattafai na musulunci, kana karatun aƙida, kana sanin haƙƙin Allah, kana sanin matsayi da daraja ta Allah, ka san haƙƙin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san darajar mai daraja, kowa ka aje shi inda ya dace. Wallahi idan baka wannan sai ka faɗa cikin shirka. Allah ka kare mu daga shirka.
Amin.
Abun da zai nuna ma cewa hatsarin jahilci yana kai mutum zuwa ga shirka. Annabi Hudu alaihi salam ya zo ya gargaɗi mutanensa, ko bai yi ba? Ya kira mutanensa zuwa ga kaɗaita Allah da bauta, kada su kuskura su yi shirka da Allah. Amma saboda ƙinƙiringi da jahilcinsu sai da suka faɗa cikin shirka. Allah ya ce wazkur akha adin iz anzara qaumahu.
واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر.
Na'am.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه.
Allah ta'budu illa Allah.
ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله.
Inni akhafu alaikum azaba.
إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Wai me suka ce? Qalu aji'tana.
قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Fa'atina bima ta'iduna. Wace ansa ya ba su?
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به.
Me ya ja musu?
ولكني أراكم قوما تجهلون.
Tajhalun. Allah ya ce wazkur akha adin, ka ambata dan uwan Ada shine Annabi Hudu alaihi salam. Allah ya ce iz anzara qaumahu bil ahqaf, a yayin da ya gargaɗi mutanensa al ahqaf wani tudu ne. Allah ya ce gabanin zuwansa wa qad khalatin nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi. Gabanin zuwan Annabi Hudu an yi annabawa da suka zo suka wuce suka shuɗe, duk saƙonsu guda ne, shine Allah ta'budu illallah, kada a kuskura a haɗa Allah da wani a cikin ibada. Duk abun da ibada ne sunan shi ba a wa kowa sai wa? Sai Allah. Duk abin da ake kira ibada idan kai zaka samu lada zaka samu aljanna, na daidai ba za ka yi ba sai idan Allah ya saka, ko manzon Allah ya karantar da kai. Sannan idan za ka yi dole sai ka yi don wa? Don Allah. Idan ba ka yi don Allah ba aikin banza ka yi. Idan ka yi abin da ba manzon Allah ya saka ba aikin banza ka yi. Allah ka kare mu daga shirka. Allah ya ce wa qad khalatin nuzuru min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Annabi Hudu ya yi musu gargaɗi ya ce inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina ji muku gargaɗin azaba, ina muku gargaɗi ga wata azaba wadda za ta zo a wani yini mai girma idan ba ku bi Allah ba, ba ku kaɗaita Allah da bauta ba. Me mutanensa suka ce maimakon su karɓa kiran Allah sai suka ce qalu aji itana, shin yanzu ka zo muna ne kai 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 waye? Ba haka ake yi wa masu wa'azi ba. Idan ka zo ka faɗi gaskiya ya ce duk yaushe aka haife ka, ai mun sanar da aka auro uwarka. Na yadda ka sanar da aka haifo uwata, na yadda da wannan, amma ni kuma ayar da ni ja ma ta girme ma ta girme ma gidanku gaba ɗaya.
Allahu akbar.
Ba haka aka cewa ba. Qala innamal ilmu, ya ce qalu suka ce aji itana lita'afikana, yanzu ka zo muna ne don ka karkatar da mu, ka raba mu an alihatina daga bautar gumakanmu. Kai yanzu kai ka isa, kai ba za mu yi imanin ba. Fatina bi mata iduna in kunta minas sadiqina, ka zo muna da abun da kake muna alƙawali na azaba in kai ka kasance mai gaskiya. Annabin Allah aka gaya ma haka, waye saura? Idan dai za a gaya ma annabi wannan magana don kana wa'azi an zage ka, ba abu ne da aka ba yau aka fara ba.
Wala inna
Shi ko dama mai abin faɗa baya me?
Faɗa.
Baya faɗa. Su sun zo da cin mutunci da rigima ko? Buɗar bakin annabin Allah sai ya ce qala innamal ilmu indallah. Dama shi na Allah kullum ga Allah yaka koma. Bai tsaya ya ce ya hasala ba, to bari ku gani sai an halaka. A'a, Yace qala innamal ilmu inda Allah. Yace ilimin yoshi azaba za ta zo muku ba a hannuna yake ba, a wurin wa yake? A wurin Allah. Me Allah ya dora me? Yace walakin wa uballigukum ma ursiltu bih. Abinda Allah ya dora min, aikin da Allah ya dora min shine in isar da saƙon da ya turo ni zuwa gare shi, kuma na isar. Amma me ya kaɗa ku cikin shirka? Me ya jefa ku cikin shirka? Ya ce walakin ni arakum qauman tajhaluna. Ba abun da yasa kuka yi shirka da Allah face kun kasance mutane ne jahilai, ba ku san Allah ba. Allah ka raba mu da jahilcin da zai kai mu ga shirka.
Amin.
Don haka kaga illa jahilci ko, kamar yadda malam ya muna wa'azi game da muhimmancin neman ilimi. Ka tashi tsaye ka nemi ilimi, kuma iyalinka ka koya musu ilimi, su san Allah, su san haƙƙin Allah. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Don haka manzon Allah ya ce abin da ke halaka al'umma na farko shine shirka da Allah. Yanzu a nan Sokoto akwai an samu wasu masu bautar rana. Nan Sokoto, can wuraren Arkilla, can dajin nan nawa mako, sai su hau dutse war haka in rana za ta faɗuwa da in za ta fito, ko tsakiyar rana ka gansu wai suna zuwa wai rana suke bautawa. Shirka da Allah. Wallahi matuƙar ana shirka babu batun a zauna lahiya. Matukar ana shirka wallahi ba a barin kisan mu. Allah ka kare mu ga dukkan nau'uka na shirka.
Amin.
Shi yasa idan ana son aminci ya dawo a Najeriya, kowa ya bar shirka. Musamman arewacin Najeriya. In dai musulmin ƙwarai kake to ka daina shirka. Ba a bauta ma kowa sai Allah. Ba a neman taimakon kowa ga abin da ba mai iya ba da shi sai Allah, sai ga Allah. Allah ka sa muna iya ganewa.
Amin.
Wa ke azurtawa?
Allah.
Wa ke bayarwa? Wa ke ba da lafiya? Wa ke rufa asiri? Wa ke kawo aminci? Wa ke kawo zaman lafiya? Wa ke baka kuɗi? Wa ke baka ni'ima? Wa ke, wa ke, wa ke, wa ke yi? Duk ba Allah ke yi ba. To yanzu misali idan ka samu ɗan uwanka ka ce wane, to Allah ina son ka bani ₦1000. Allah ya iya mallaka ma ɗan adam ₦1000 ko bai iya ba? Kenan ɗan adam yana da ₦1000 ko bai da? Idan ka ce ya baka sai ya ce kai ko ka san yadda Najeriya take, an shi dai ga 500. Ko ba haka ba ne? Wannan ba shi ake nufi ba. Amma wa ke azurtawa? Sai ka ce wani azurta ne, yana iya azurta ka? Kenan azurtawa haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne, ba a wa kowa haƙƙin Allah. Allah ka samu iya gane shirka. Saboda shirka hatsarinta shine idan ta zo nan da wagga siga ka gane, wallahi gobe canza za ta yi. Kuma babu abin da shaiɗan ka son mu aikata kamar shirka da Allah. Kuma yanzu babu shirkar da ba a yi, ba irin abin da ba a yi saboda ɗaya a samu duniya. Akwai wanda zai je ya ba da mahaifiyarsa a kashe saboda ya samu kuɗi. Wallahi malam, Allah ka tsare mu. Don haka idan ana son aminci ya zo ga al'umma a zauna lafiya, to wallahi a daina shirka. Domin Allah tambaya ya ce fa ayyul fariqaina ahaqqu bil amni
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم مؤمنين؟
in kuntum ta'lamuna.
فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون؟
Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Ulaika lahumul amnu. Allah ya ce fa ayyul fariqaina ahaqqu bil amni. Nau'ukan mutane guda biyu, da mushriki da mai tauhidi, wane ne yafi cancanta ya samu aminci in ji Allah? In kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun sani, wa yafi cancanta ya samu aminci? Da mai tauhidi ko mushriki, wa yafi cancanta ya samu aminci? Allah ya ce allazina amanu, wanda ya yi imani da Allah, waɗanda suka yi imani da Allah, walam yalbisu imanahum bi zulmin, ba su garwaya, ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, shine shirka da Allah. Allah ya ce ula'ika lahumul amnu, to wa'yancan su ne adda aminci, su za su zauna lafiya. Wahum muhtaduna, kuma su ne shiryayi. To yanzu ka duba ka ga shirka babu wadda ba a yi, ya za a yi mu zauna lafiya? Allah ka gafarta mana.
Don haka daga cikin abun da ke halaka al'umma na farko, manzon Allah ya ce ashirku billah, shirka da Allah. Allah ka kare mu daga shirka. Bayanin yana da faɗi, lokaci bai ba zuwa, bari mu ƙara gaba. Na biyu, manzon Allah ya ce wa sihiru, tsafi. Zamanin tsafi yanzu kenan. Tsafi. Yanzu akwai bokaye suna nan ba su da aiki sai halaka al'umma. Wallahi malam, saboda idanunmu sun rufe, kowa sai ya ji daɗi, kowa sai ya yi kuɗi, kowa sai ya yi shiga mai kyau, sai ya yi gida mai kyau, sai ya hau mota mai kyau. Allah bai yi alƙawarin sai ya azurta kowa ba, ko ya yi? Da Allah ya ba kowa kuɗi, da babu mai ma wanki da guga. Ƙarya na faɗa? To kana da kuɗi, ina da kuɗi, ina ruwana da kai? Da Allah ya ba kowa kuɗi, ba mai tuwa shi gina ma gida. Babu. Ka gina abinka, in gina nawa. Saboda kana takama da kuɗi, ni ma ina da kuɗi. To sai Allah ya duniya ya yi balance ɗinta. Ya yi wasu masu kuɗi, wasu talakawa, kowa na da buƙata da wani. Amma yanzu sanadiyar haka ya jefa matasa da yawa cikin bala'i. Yanzu gashi muna fama da ta'addanci na 'yan ta'adda ko? Yanzu maimakon mu koma ma Allah, sai ya zama na yanzu tsafi muke yi, mu ma muna samun maganin bindiga. Wai ka bindiga ta halbe mu. Kaga an je gyaran gida an rasa me? An rasa ido. Jarabawa ta zo, ba tsafi za ka je ka yi ba. Ka dogara ga wa? Ka dogara ga Allah ya fi maka sauƙi. Me ya amfanin ka je ka saba ma Allah, ka zama boka, ko ka je inda boka, ko ka yi tsafi, ko ka yi sihiri, ko ka yi shirka da Allah, saboda wai a baka maganin bindiga kashe kan ma? Malam, ka halaka kanka. Ka raba kanka da duniya. Ka lalata ma rayuwarka, ka rasa duniya, ka rasa lahira. Domin yanzu shekaran jiya ni te ga da wa'azi ko? Shekaran jiya lokacin da ni so a yi wa'azin da daddare ranar Lahadi. Ina gada ne ni kira, ni ce zan zo, aka ce a bari sai rana wata yau. Muna cikin mota, aka ce hanyar gada an wuce Salami aka gangara, sai abin da Allah ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Hankalin kowa ya tashi. Sai na ce to mi ka faruwa hala? Me ake ji ma tsoro? Aka ce mutuwa. Na ce su waɗanda ke kisan mutanen su ba su mutuwa ne hala? Ya ce yanzu ƙolin menene mutane suke jin tsoro? Menene ake jin tsoro? Shin to Allah idan mutuwar ta zo akwai wanda ya sai tare ta? Inda Allah ya rubuta za ka mutu, akwai wanda ya sai kankare shi? Sannan shi wanda ya kashe ka ya dawwama? Zai dawwama? Law sabara alqatilu lamata almaqtul. Da wanda ya kisa ya yi haƙuri, wanda ya kashe ɗin shi ma mutuwa zai yi. Yanzu duk wanda annan nan da shekara 100 duk mun mutu. Wai iyakarta annan dai. Ko dai mutum na da rai dai, ya yi abin da bature ka cewa ya yi expire. To me tsoron mutuwa? Kai ba mutuwa ce abin tsoro ba, ka mutu kana mushriki da Allah. Billahi lazi shine bala'i. Ka je ka yi tsafi, ka yi shirka da Allah, ka ciyo maganin bindiga sai ka faɗi ka mutu. Me ake wa gudu kenan? Ka a shiga wuta, ka je ma kanka cikin wuta. Kai, idan kana son tsari daga bindiga, kai kuna son tsari ko ba ku so? Idan safiya ta waye ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammat min sharri ma khalaq. Ka karanta sau uku da safe, sau uku da yamma, ba wanda ya isa ya kashe ka sai lokacin ka yayi. Shi yasa ba inda ba mu shiga. Ba inda ba mu shiga. Ko gobe aka ce mu dawo, za mu dawo. Babu dalilin da zai sa ka zauna kana shirka da Allah saboda ka samu tsaro. Ga bokancin ne ya yawa, akwai yaron da ya samu matsala da iyayensa, ya fusata, ya ce to shi daga yanzu ya bar gidansu, wallahi bai dawa sai ya yi kuɗi. Na rantse muku da Allah, yaron nan bai yi shekara guda da bari ba, ya dawo da maƙudan kuɗaɗen da Allah ɗaya san iyakarsu. Ƙarshe uban ya ce bai ci, bai san inda ya samo ba. Yaron da bai kai shekara 30 ba, ga wata yana iya kyauta fiye da ta miliyan 5.
A ina ya samu kuɗin? Akwai matashin da ya rasu, ya je Abuja ya dawo, bisa hanya aka ce ya yi accident ya mutu. Ko da aka kawo shi an kwakwale masa idanu, kuma ya mutu. Amma abin ban tausayi, ko da aka duba account ɗin shi akwai naira kusan miliyan 300. Wallahi na ba shi shekara akalla 10 wani abu. Saboda tsafi. Tsafi bala'i ne. Shi yasa gaba ɗaya yanzu duk manyan ƙasan mafi yawa tsafi suke yi. Allah ka shirya su.
Amin.
To kai yanzu wanda ka tsafi, akwai kasuwa sukutun wadda ake sai da sassan ɗan adam a Najeriya, kuma ba wai ɓoyayya ta ba, sanan nata an santa. Akwai kasuwar da ƙwaƙwalwar mutane ake sayarwa, akwai wadda ƙasusuwan mutane ake sayarwa, akwai wadda kayan cikin mutane ake sayarwa a Najeriya. Mutum ya sha jini, ya ci naman mutane, ya yi wanka da jini. Kai haka ka tunanin wai zai ɗauki sojojin da za su kawo su tsare ka? Yana yiwa. Allah ka tsare mu. Shi yasa ya ku bayin Allah, idan Allah ya ma ni'ima kakka yi girman kai, kuma ka yi taka tsantsan. Saboda sihiri gaskiya ne, yana tasiri amma da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya fi kowa daraja shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani ba Yahude saboda baka hasada yawa manzan Allah sihiri, kuma sihirin ya kama manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sai da ya kwana 40. Kwana 40 manzan Allah ya bai da lafiya. Bai san abin da yake yi ba, wahayi kaɗai ne bai samu matsala ba. Nana Aisha ta ce da abin ya kai abin, manzan Allah ya tashi summa da'a, summa da'a, summa da'a. Kaji maza? Manzan Allah da yana cikin rashin lafiya me yayi? Addu'a yayi. Nana Aisha ta ce manzon Allah yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Can yayi mafalki, mala'ika ɗaya tsaya gaban shi, guda tsaya nan. Ya tambaye me ya faru, ya ce ai bai da lafiya. Me ya same shi? Ya ce an masa sihiri. Waye sihirin? Ya ce Labidu bin al-A'sam al-Yahudi, munafiki ne. Ya ce da me yayi amfani? Ya ce da kum ɗinsa da yake shace kansa da sauran gashin da ya riƙe. Babu abin da boka ka so a kawo mai kamar abin da ya taɓa jikinka. Shi yasa in ka rasa baka yi mata ta ƙware ba, da ta ɗauki wandonka na ciki ta kai man boka, sai abin da Allah ya yi. Da rigar ciki shazufa. Allah ka tsare mu. Don haka sihiri yana tasiri amma da izinin wa? Amma shi wanda ya sihirin, da wanda ya nemi ilimin, da wanda ya koyar da ilimin, duk me an matsayinsu a musulunci? Duk ba musulmai ba ne. Allah ka tsare mu da dukkan tsafi da shirhi. Don haka shi yasa sihirin yana da yawa. Akwai hanyoyin sihiri da yawa. Akwai sihirin da ake amfani da iska. Wanga si iska da kake ji, za a yi amfani da iska a yau turare shi zo su halaka ka. Akwai sihirin da za a yi amfani da ƙasa, a turabi, wanda za a turbuɗe ƙasa. Akwai sihirin da za a amfani da takun ƙafarka, in ka taka ƙafa sai a ɗobo ƙasar a kai maboka. Akwai sihirin da za a yi ma cikin abin sha. Kai ka taho kana shan miya tana kai miya ka ta yi daɗi, billahi lazi, kai baka san bala'i ka sha ba. Don haka sihiri yana tasiri da izinin wa? Da izinin Allah. Sihiri yana tasiri tsakanin miji da mata. Kaga an yi sihiri an raba mata da miji, an raba masoyi da masoyi, ko an raba masoyi da masoyiyarsa, ko an sanya soyayya tsakanin waɗanda da ba su son juna. Duk sihiri na da wannan tasiri. Domin akwai haƙiƙi, akwai attakhil, akwai kuma kauda ido. Kun san kauda ido ko? Irin sihirin mutanen Annabi Musa da Fir'auna. Allah ka kare mu. Abubuwa guda bakwai manzon Allah ya ce, mun faɗi biyu ko? Don Allah ku bi ni bashin sauran guda nawa? Guda biyar. Idan Allah ya sake dawo da Musa lami, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada. Wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.